Nagari. Kuma akwai Yarfa da yawa, dan ko mu da kanmu an ce kwangila muka an so ta zaɓa, wai kwangila. To Peter Obi ne, ka gane, like a yan kwangila ce. Ni dai yanzu ai zan iya zuwa in yi duk wannan mutanen masu ba da kuɗin. So duk da kaga ya ce shi wai Kwankwaso zai bi da Peter Obi, ai ka san ba magana ce ake ta kuɗi ba, ka gane? Duk wanda san Peter Obi ya san cewa ba kuɗi yake ba mutane. Duk wanda ya san Kwankwaso ya san ba kuɗi yake ba mutane ba. So duk wanda san shi a wannan layin, magana ce wallahi ko ake ta abin da ka gamsu da shi a tsaya a yi. Kuma wani abin baya damun mu gaskiya, domin ba tun yanzu ba, kusan duk mutumin da baya son muryar ka ko abin da ta ƙara ko ta canja a cikin wani abu da shi yake ganin matsalarsa ne ko mafitarsa ce, zai iya bin da hanyoyin da zai bi gurin yarfe ko wani abu kamar haka. Amma dai posterity zai nuna kuma mi tun a baya abubuwa da yawa sun faru wanda muna da damar da za mu zaɓi abin da zai zama cewa shine mafitan mu mu personally, ka gane? Kuma ba dai sai na shiga abubuwa da details ba, amma dai kuma me dai kawai Allah zai bayyana gaskiya. Amma dai mu abin da ke tabbatarwa shine wannan mafitar da muka ɗauko, ina ganin cewa akwai adalci a cikinta, akwai nagarta fiye da sauran zaɓuɓɓukan da muke da su, kuma akwai samar da wato haɗin kai da haƙurƙurtar da wata al'umma, ka gane? Kamar yadda nake ƙara faɗa, yes, an samu mutane 'yan ƙabilar Igbo sun yi ɓanna da yawa, amma ba ka ɗaukar ɓanna da wasu suka yi ka ce duk al'umma ce gabaki ɗaya. Idan za mu yi wannan, ba za mu zaɓa Atiku Abubakar ba, domin Fulani ne. Abubuwan da Fulani suke a jama'a a garin nan da ƙasan nan ba shi da kyau, kuma yawan mutanen da suka kashe ya fi mutanen da 'yan IPOB suka kashe. Amma mu mun san Atiku Abubakar ba dan IPOB ba ne, ba dan bandit ba ne ba, so ba mu haɗa shi da ita ba. Abubuwan da 'yan Boko Haram suke yi mutanen Maiduguri, da sai mu haɗa su da Boko Haram mu ce duk wanda ya fito ba za mu yi ba, kamar kashin Shettima misali. Amma mun san ba dan Boko Haram ba ne misali. So yanzu haka in dai kana son a yi wannan, kada ka alakanta duka Inyamuri da wannan al'amari. Adalci shine ka ajiye abu a mahallinsa. So saboda haka ina ganin kuma adalci da samu babba shine tunda dai ƙasar nan tamu ce gabaki ɗaya, kuma Yarbawa a Inyamuran nan suna cikin manyan ƙabilu guda uku, kuma tsarin mulkin Najeriya ya hana ƙabilanci akan ƙabilanci ko ɓangaranci. To mun kuma gwaggwada, to mu ba su dama. Kuma sannan mu yanzu a Najeriya me ma za ka yi asara da kamar wani jin daɗi muke ne yanzu sai mu ce a ai ba za mu gwada wannan ba saboda kada daɗin da muke ji tafi a cikin fakangi muke. Mutumin da yake cikin rijiya an ka miƙo mai abu ba karɓa zai ba, ka gani? A ce wai kada ku mu da muke cikin mulkin Tinubu yanzu mu za a ce mu wai kaka ba wai Inyamuri dama. Me ya rage wanda ba mana ba yanzu?
Duk ɗaya ne kenan.
So magana sai kawai sai abin da amma mutum bai gamsu ba ya gwada da Allah, amma baka gamsu da hujja ba, mu yi haƙuri tunda mun gwagwada kowa, mu ba mutanen da masu zo su yi, zai sa su ji cewa su ma 'yan Najeriya ne. Kuma ina tabbatar ma wannan shine babban maganin agitation da suke na Biafra da sauransu, wanda kamar yadda na faɗa an yi abubuwa da yawa na kashe-kashe su ma wanda aka yi musu a Biafra nan, da pogroms da aka yi bayan an kashe Sardauna Tafawa Balewa. An samu an kashe mutanensu da dama, wurin mutum 10,000 da dama, kuma wurin mutum miliyan 2 da wani abu su ma sun tashi daga arewacin Najeriya sun koma kudu, kamar yadda muke ganin 'yan Shagamu da 'yan da ana faɗan Inyamurai ɗin nan, kaga jama'a Hausawa mu daga can kudu sun dawo.
Sun dawo gida.
Sun gudu sun dawo gida. Su ma an yi musu, kuma a kan scale ɗin da ya fi mu wanda ake mana. Mu je makaranta pogroms da aka yi guda biyu a 1966, May da October. An kashe mutanen Igbo sama da mutum 10,000 a arewa, kuma ba wanda fa suka yi kisan Sardauna Tafawa Balewa ba, kawai mutane suke kasuwancin su aka far musu, aka yi ta kashe su, wanda koma wasu kuɗin da kuma wanda miliyoyi suka koma suka ba arewa, har ana zaton ma ba sauran wani Inyamuri ma a arewa a wancan lokaci. Wannan ne ya ƙara tunzura suka cewa to ba ma so su Biafra su. Kuma a Biafra nan su ma sun yi ɓanna, su ma an musu ɓannar da babu adalci ma a cikinta, domin kamar na faɗa, kashe mata da yara har mutum kimanin miliyan 2, duk marubuta sun faɗa. Wannan ba na abu ne da wani yake ja a kan shi ba. Duk mutumin da ya duba tarihi ko ya yake zai ga cewa an yi blockade, ya samar da famine, ya samar da kwashiorkor, ya samar da mutuwa kala kala akan mutanen da ba su ji ba su gani ba. So wannan shine abin da ke musu susa. Mu yi haƙuri mu ba su dama, wato su ma su ga cewa su ma 'yan Najeriya ne. Ina tabbatarwa an Allah da ina da yaƙinin cewa wannan zai samar da kwantar da hankalin al'umma, kuma zai ba da mafita a wannan ƙasar.